لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد قائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يومنا جمعة 5 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah 1445, daidai da 14 ne ko? Ga watan March, 15. To, ka san ni da safin nasu ba gane shi nake ba. Naman dai ba ma mantawa. Shi kuma shekara ta 2024 miladiya. Insha Allah yau za mu ci gaba da inda muka tsaya a karatu da muke a cikin tafsirin Alƙur'ani. Muna roƙon Allah ya sa mu zama daga cikin allazina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa iz najjaynakum min ali fir'aun yasumunakum su'al azabi yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Wa idh faraqna bikum al-bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun. Kamar yadda muka karanta a baya, wannan ayoyi suna magana ne akan Bani Isra'ila. Bani Isra'ila, kamar yadda kowa ya sani, su ne mutanen Annabi Musa ala nabiyina alaihi salatu wassalam. Bani Isra'ila, Annabi Musa shine ya zama ya taimake su a rayuwa gaba ɗaya, domin Fir'auna ya kasance yana zaluntar su, yana kashe su, yana musu ƙabilanci da wariya. Lokacin da bokaye suka gaya wa Fir'auna cewa za a haifi wani a cikin Bani Isra'ila, wani ɗa, wannan ɗan shine zai zama sanadi na kawar da mulkinka daga doron ƙasa. To, kamar yadda aka sani, duk mai mulki in dai da wani abu da zai yi don ya dawoma akan mulki zai yi. Shi yasa zaka ga ko da musulmai da suke da mulki, zaka ga idan akan a taɓa mulkinsu ne, magana tsoron Allah babu ita. Sannan hatta a tarihi idan muka karanta rigingimu da aka yi tsakanin wato sahabbai bayan wafatin manzon Allah, bayan wafatin wannan halifofin nasa guda huɗu, Sayyidina Abubakar, Umar, Usman da Sayyidina Ali radiyallahu anhu, za mu ga duk wannan rikice-rikicen da aka yi, mafi yawa da kashe-kashen da aka yi, za mu ga akan mulki ne. Domin mulki abu ne wanda yake da shiga rai, wanda kuma duk wanda ya hau kan shi baya son ya ga ya rabu da shi.
Sannan mafi yawancin mulki za ka samu wahala ne, ba wai daɗi gare shi ba. Amma abin da yake sa su nishaɗi da jin daɗi da farin ciki shine ka sa a yi, ka sa a bari a bari, ka ba wanda ka ga dama, ka hana wanda ka ga dama. Saboda kujera ce ta Allah yake arawa wasu daga cikin bayansa. To Fir'auna ya san daɗin wannan kujera, sai aka ba shi labarin cewa za a haifi wani yaro wanda zai zama sanadin kawar da kai daga wannan mulki da kake kai. Na haka Fir'auna ya sanya cewa a je a shiga cikin Bani Isra'ila, duk matar da aka ga ta haifi ɗa namiji a kama wannan ɗan a yanka shi. Fir'auna ya sa aka ringa yanka ‘'ya'yaye maza, mata kuma ana barin su. Tunaninsa ya kawar da abin da Allah ya ƙaddara. Shi ko idan Allah ya tsara abu, to babu tsimi babu dabara. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya musu, yake cewa wato ku tuna irin ni'ima da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi muku ku Yahudawa, iz faraqna bikum al-bahra. Na farko mun raba kogi gida biyu saboda ku lokacin da Musa, Annabi Musa ya tafi tare da tawagarsa, suka shiga ciki. Bayan sun tsira, Allah ya halaka da Fir'auna a ciki. Allah ce fa anjaynakum, muka tseratar da ku, wa agarqana ala fir'auna, muka nutsar da jama'a Fir'auna har da shi kansa, wa antum tanzuruna, kuna kallon abin da ya faru. Wa idh wa'adna Musa 40 lailatan, lokacin da Annabi Musa muka yi alƙawari da shi darare guda 40. Domin Annabi Musa, kamar yadda a wata aya Allah ke gaya mana, wa wa'adna Musa salasina lailatan wa atmamnaha bi asharin fatamma miqatu rabbahu 40 laila. Annabi Musa lokacin da zai gana da Allah, Allah ya ba shi dama ya keɓanta ya je wani azumi guda 30. Wani azumin da ya guda 30, bayan da ya gama azumin sai kuma ya ji bakin shi ya ɗan saba haka, kamar yadda mai azumi rashin cin abinci kan sa bakin ka ya saba, ka je na wari haka. Annabi Musa aka ce sai ya asuwaki don ya tsaftace bakinsa. Kun san annabawa suna da tsafta sosai. To amma wannan asuwakin da yayi ba ce masa aka yayi ba, ijtihadin sa ne. To saboda wannan ijtihadin da yayi ba a sa shi ba, Allah ce to sai ka ƙara guda 10. Shine fa atmamnaha bi asharin fatamma miqatu rabbil 40 laila, sai da ya cika azumin nan guda 40. To bayan ya cika wannan wato azumi guda 40, sai Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya ce ya zaɓi masu imani a cikin mutanensa wanda zai tafi zai gana da su da Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine 40 lailatan thumma taqattumul ijra. Bayan Annabi Musa ya zaɓi wayannan mutane sun tafi wajen ganawa da Allah, thumma taqattumul ijra, sannan sai ku Yahudawa, Allah yana magana da wato Yahudawan Madina, amma yana kiɗaba ne akan kakanninsu su suka aikata aikin. Ina fata an gane. Sai ya ce wa antum zalimuna, kuna masu zalunta kanku saboda riƙaɗɗen mariƙi da kuka yi a matsayin abin bauta. Abin da ya faru shine akwai Musa Samiri. Musa Samiri an ce wani bawan Allah ne da aka haife shi a daji. Mahaifiyar shi tana cikin naƙuda, ruwa da iska suka lulluɓe ta. Ƙarshe aka haife shi, ta jefar da shi ta mutu a dokar daji ba kowa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo Jibrilu ya ringa renan wannan Musa Samiri din. An ce Jibrilu yake sa mashi wani abu a baki sai ya sha nono. Da haka Musa Samiri ya ringa rayuwa, ya ringa rayuwa har ya girma, ya saba da ganin Jibrilu. To shi Jibrilu kamar da aka sani shine Ruhul Qudusi. Saka Jibril duk inda ya taka gurin sai ya zama ya rayu, saboda shi ruhi ne mai tsarki. Da haka Musa Samiri sai ya samu ƙasar da Jibril ya taka sai ya ajiye ta. Sai ya zo shiga cikin jama'ar Annabi Musa. Shi kuma Annabi Musa Fir'auna ne ya rene shi tun yana ƙarami. Bayan ya gama kashe-kashen da zai kuma Allah ya ƙaddara Annabi Musa ya zo ya rayu kuma a gidan Fir'auna, kuma ya zama shine sanadin halakar da Fir'aunan gaba ɗaya. To shi Musa Samiri, inda za ku gane shari'a ta Allah ce, sai ya zama tantiri mushriki, wanda a ka'ida wanda Jibril ya rena wa ya kamata ya zama? Ya kamata ya zama mutumin kirki. Wanda kuma Fir'auna ya rena me ya kamata ya zama? To amma saboda Allah ya gane cewa shari'a ta Allah ce, shine wani mai waƙa yake cewa fa Musa allazi rabbahu Jibrilu kafir wa Musa allazi rabbahu Fir'auna mursal. Musan da Fir'auna ya rena sai ya zama mursali, Musan da Jibrilu ya rena kuma ya zama kafiri. Wannan Musa Samiri sai ya shiga cikin jama'ar Fir'auna. Bayan a cikin jama'ar Annabi Musa, Bayan Annabi Musa ya tafi miƙati ganawa da Allah da wasu jama'a daga ciki zaɓaɓɓu. Waktara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. To sai ya bar amanar al'ummar shi a hannun ɗan uwansa Haruna. Domin Haruna ɗan uwa ne ga Annabi Musa. Shine idan ka ji ɗan uwa ya wa ɗan uwan shi abin arziki, to kada kai mamaki. Domin ɗan uwa ne aka ba shi annabta, ya roƙi a ba wa ɗan uwan shi kuma Allah ya ba shi. Shine Annabi Musa ya ce wa akhi Haruna huwa afsahu minni lisana fa arsilhu ma'i ridan yusaddiqni inni akhafu an yukazzibuni. Annabi Musa ya roƙi Allah ya ba wa ɗan uwan shi annabta, kuma Allah ya amsa ya ba shi. Saboda haka bayan ya tafi ya bar Annabi Haruna da jama'a, shi kuma Musa Samiri sai ya shiga cikin su ya ringa musu wasuwasi. Wannan ƙasar da ya samu ta inda Jibril ya taka, sai ya gina ɗan maraƙi, mutum mutumi na ɗan maraƙi, sai ya kwaɓa shi haɗa da wannan ƙasar. Da ya kwaɓa da wannan ƙasar, sai wani ɗan maraƙin sai ya ringa motsi, sai yana yin kuka. Gashi suna gani ƙasa ce ya kwaɓa laka, ya yi ɗan maraƙi da ita, amma ga ɗan maraƙin kuma yana kuka kamar ɗan maraƙin gaske. To shine sai tara su ya ce, wai Annabi Musa me ya ce muku zai yi? Suka ce ya tafi ganawa da Allah inda yake karɓo wahayi. Sai ce to haza ilahu kuma ilahu Musa. To wannan da kuka ɗan maraƙin nan shine ubangijin Annabi Musa kuma shine ubangijin. Su kuma sun ga cewa ga wani abu mamaki, kawai sai suka haɗu suka ringa bauta mashi. Annabi Haruna ya yi wa'azi, ya yi tunatarwa, duk abin da zai yi, amma ina, ka san harkar shaiɗan. To shine bayan Annabi Musa ya dawo daga ganawa da Allah Tabaraka wa ta'ala, sai ya same su suna bautar ɗan maraƙi. To shine Allah yake cewa ya kama gemun ɗan uwansa yana faɗa, aka ce ya aje Allah da ya ɗauko ya taho da suna a taura. Ya bana umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si inni khashitu an taqula faraqta bayna bani isra'ila wa lam tarqu qabli. Haka Annabi Haruna ya ringa ce mishi, kai haƙuri, na ƙyale su ne saboda kada ya zama bani Isra'ila sun rabu gida biyu. A nan za mu gane wato rabuwa ba ƙaramin masifa ba ne a cikin al'umma. To a taƙaice dai haka Annabi Musa ya dawo cikin damuwa, ya ci gaba da ɗorawa akan wannan abin da wato yake kai na wa'azi, ya ci gaba da yi musu wa'azi. To amma kamar yadda aka sani, annabawan baya da yawa in sun yi abu Allah yana hukunta su. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala za mu ji a wata ayar, a sakamakon bautar ɗan mariƙin da suka yi, sai da Allah ce to faqtulu anfusakum, sai kun kashe kawunan ku, zalikum khairul lakum inda barikum fataba alaikum. Zamu zo gurin. Wato istighfarin da za su shine sai Allah ya saukar da wani duhu, sai ce to kowa sai ta kisan juna. To duk wanda ya bauta ɗan mariƙin ne sai da aka kashe shi a wannan gurin. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake tuna musu summa takhatumul ijla min ba'dihi, kuka riƙi ɗan maraƙi bayan tafiyar Annabi Musa, wa antum zalimuna, kuna masu zaluntar kawunanku. Summa afona ankum, haka ne ko?
Na'am.
Sannan sai muka yi afuwa a gare ku. Ka karanta? Bismillah.
ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. وإذا آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم.
Allah ya ce summa afona ankum min ba'di zalika la'allakum tashkurun. Wa idza atayna Musa alkitaba wal furqana la'allakum tahtadun. Wa idza qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum bi ittikhazikum al'ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dhalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaykum innahu huwat tawwabur rahim. Bayan kun yi wannan bauta ta ɗan maraƙi, sun ma'afauna an kuma Allah sai maka shafe zunubanku min ba da zalika, bayan wannan abin da kuka yi, Na riƙa ɗan maraƙi a matsayin Ubangiji kuka bauta masa. Mun yi muku haka ne la'allakum tashkurun, domin ko cewa ku haƙiƙa za ku gode wa ni'imanmu. Wa idza ataina Musa alkitaba, Allah yake cewa ka tuna lokacin da muka bawa Annabi Musa littafi na attaura wal furqana, wato alfurqan hadafi ne akan attaura, ma'ana littafi da ke rarrabe ƙarya da gaskiya, yake rarrabe tsakanin halal da haram. La'allakum tahtadun, domin ko cewa ku haƙiƙa za ku shiryatu ku bi Allah ku bi manzon Allah. Domin attaura da ta zo tana da tsauri a wasu abubuwa da yawa na hukunce-hukunce. Da Annabi Isa ya zo da littafinsa na Injila, sai aka sassauta wa'insu abubuwa na hukunce-hukunce. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake da manzon Allah sallama ya zo, shi kuma sai zama addininsa ya fi kowane addini sauƙi. Shi yasa za mu ga zamanin annabawan Bani Isra'ila, idan mutum ya laifi to Allah take ke hukunta shi. Idan mutum ya shiga ɗaki ya yi zina, yana fitowa sai a rubuta a goshinsa haza zani, wannan mazinaci ne. Duk inda ya shiga za a gane shi. Idan mace ce ta yi zina, tana fitowa za a ce wannan hazihi zaniyatun, wannan mazinaciya ce. Haka suke yi. Amma mu albarkan manzon Allah sai Allah ya rufe asiri. Sai mutum ya je ya gama abin da zai, in ya fito, in ya sa babbar riga ya buga rawani ma sai ka ɗauka wani babban radiyallahu ta'ala anhu, saboda albarkan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan a zamanin da an taɓa samun wani mutum da ya girman kai, ya sa kaya ya fito yana takama, aka ce sai aka yi sama da shi, aka dawo da shi, aka tarwatsa shi ya mutu. Sai wani ya gani sai yake tambaya, wane me yayi aka halakar da shi? Sai aka ce ai sai ai tahowa ya sa kaya masu kyau, yana haka yana haka, yana nuna irin abin da ya shi ma aka yi sama da shi, shi ma ya dawo aka tarwatsa shi. To da kowa zai ringa nunawa kwatanta abin da wancan shi ma ka za a yi ta halakar da su. Amma mu albarka Annabi Muhammad Allah ce wa ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ce in dai kana cikin su ya manzon Allah, Allah ba zai musu azaba ba. In kuma suna istighfari, Allah ba zai musu azaba ba. Dan haka Allah Tabaraka wa ta'ala za mu ga Allah yakan wato yi hukunci akan annabawa na bayanan take, amma mu Allah yakan ɗaga mana kafa sau albarka Annabi Muhammad. In mun tuba shikenan, in ba tuba Allah zai fa mutum asiri har sai ya je ranar tashin alkiyama. Bisa za mu ga hatta shari'a ta kama mai zina, za mu ga a yanda shari'a ta ce a kama mazinaci, to ta wannan sigar ba za a taɓa kama mai zina ba, saboda mai Allah ne yake son ya rufa wa bayin shi asiri, domin mutum ya tuba tsakanin shi da Allah ba sai an kama shi ba. Domin an ce sai ka samo mutum huɗu shaidu, mutum hudun nan kuma wani bai san wani ba, daga unguwa daban-daban. Misali in aka samu a nan, to sai ka je ta da ka samu wani mutum ya zo ya leƙa ya gani ya tabbatar, sai ka je fegen liman wani ya zo ya leƙa ya tabbatar, sai ka tafi can rimin auzunawa wani, haka dai za ka ɗauko mutum huɗu daban-daban. Kuma da'a lokaci ɗaya, ba wai in suna yi yau ka ɗauko wani ba, in suna yi gobe ka ɗauko wani, a'a, zinan lokaci ɗaya. Idan mutum uku sun gani kafin na huɗu ya zo suka tashi, to wannan shaidun sun ɓaci, sai gobe in sun sake yi. To wani irin aiki ne haka za a yi ta yi wajen awa nawa? Kaga da wahala a kama. Bisa muka ko zamanin manzon Allah mutum biyu ne aka taɓa yi wa haddin zina, daga Ma'iz bin Malik sai wata mata. Shi ma Ma'iz zuwa gurin manzon Allah ya yi kirari, domin al iqraru aula min ash-shuhud, ko iqrari ya fi shaidu. Yace ya Rasulullahi na yi kaza, Annabi sai ya kau da kai. Ya ƙara zagaya, ya Rasulullahi kaza na yi, Annabi ya ƙara kau da kai. Abinda manzo Allah yake nufi da ya tafi shikenan, amma a sai da ya nace ya dawo gaban manzo Allah ya ce ya Rasulullahi kaza fa na yi, ina so a yi min haddi ne. Annabi duk da haka sai la'allaka gammastaha, la'allaka qabbartaha, ya ce ko dai rungumar ta kawai kai, ko dai sun bata, ce a'a kaza ne. Sannan Annabi sai a mishi haddi. Shi ma da aka fara mishi haddin, da ya ji zafin jifa na kisa sai tashi zai gudu. Sabai suka kamo shi suka ci gaba, sai suka tabbata ya mutu. To shine bayan sun dawo sai wasu daga cikin sahabbai wasu ke magana suke cewa kaga wani ya jawa kanshi, gashi nan an kashe shi kaza kaza. Sai Annabi ya ji, sai ya kirawo su ya ce me kuke cewa? Suka ce kaji kaji, ai lokacin da ya ji zafin jifa ya tashi zai gudu. Annabi ce me yasa ba ku ƙyale shi ba? A hakan ma da an ƙyale shi ya tafi da shi kenan. To shine Annabi ke gaya masa to na ga Ma'izu a cikin aljanna tsamo tsamo, wannan hadin da aka yi mishi Allah ya yafe mishi ya zama dan aljanna. Sai mata ta biyu ita ta gurin manzo sai ya Rasulullah wannan ni ma na yi zina, ba shi ba komai. Sai ta ce mishi ga shi ma har na samu ciki da zina. Haka tun daga ciki aka ga ba magana. To shine Annabi alaihi salatu wassalam ya ce to ki tafi, tunda kin samu ciki ki bari sai kin haihu sai ki dawo. Inda ta tafi bata dawo ba shikenan ruwa ta sha.
Amma saboda imani irin na sabon manzon Allah, tana haihuwa ta dawo ta ce, ya Rasulullah, yanzu na haihu, sai a yi mana haddi. Annabi ya ce ki tafi sai kin yaye ɗan. Ba a tambaye ta ina ne gidanku ba, ina ne address ɗinki, ba a tambaya ba. Inda ta tafi shikenan, zai istighfari, Allah ya fi mata. Amma tana yaye ɗan sai ta dawo da shi yana cin gurasa, dan annabi ya tabbatar fa ta yaye. To ita ce wasu ne guda biyu, amma banda su ba taɓa kama mutum wanda ta hanyar shaidu aka ce gashi yayi zina ba, saboda mai rufin asiri irin na addinin musulunci. To za mu ga duka wannan mun samu ne albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi sa Allah ya ce wa idza atina Musa alkitaba wal furqana la'allakum tahtadun. Wa idza qala Musa liqaumihi ya qaumi, ya manzo Allah ka tuna musu lokacin da Annabi Musa ya faɗa ga mutanensa wa'inda suka bauta wa ɗan maraƙi, sai innakum zalamtumu anfusakum, haƙiƙa kun zalunci kawunan ku, bittikhazikum al-ijla, saboda riƙar ɗan maraƙi da kuka yi a matsayin abin bauta. Wa tubu ila bari'ikum, ku tuba zuwa mahalicinku domin kun bauta wa waninsa. Tuban da za ku shine faktulu anfusakum, ku kashe kawunanku. Ma'ana wanda bai bauta wa ɗan maraƙi ba ya kashe wanda ya bauta wa ɗan maraƙi. Wannan shine istighfarin ku, shine abin da za ku yi wato na ainihin tuban. Zalikum khairul lakum, wannan kisan da za ku shine fi alkhairi a gare ku inda bari'ukum, a matsayin wato gafarar zunubin ku shine mafi alkhairi a gurin mahalicin ku Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ku Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wani girgije baƙiƙirin a cikin duhu. Allah ce kowa ya ɗauki makami, suka ringa ɗaukan makami, wannan ya cika wannan, wannan ya kashe wannan. Sai ya zama da aka gama kisan sai da aka samu gawa ta mutum 70,000, adadin waɗanda suka bauta wa ɗan maraƙi. To wannan shine karɓar tubarsu, shine Allah ce fataba alaikum, Allah ya karɓi tubanku, innahu huwa tawwabur rahim. Allah haƙiƙa mai yawan karɓar tuba ne ga muminai, kuma arrahimu, Allah mai jin kai ne ga bayansa. Sai Allah ya ce ni
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Allah Tabaraka wa ta'ala yana ƙara fito mana da halaye na Yahudawa saboda mu san su, mu fahimce su, mu gane su. Saboda Allah ya gaya mana, ya mana gargaɗi a kansu a baya ko kuma a cikin ayoyi da Qur'ani daban-daban. Ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya. Da ba Yahude da ba Nasari kada ku riƙe su a matsayin masoya. Wa iz qultum ya Musa lan nu'mina laka. Ka tuna lokacin da kuka faɗa kuka ce ya Musa, ya kai Musa, lan numina laka hatta nara Allah jaharatan. Mu ba za mu yi imani da kai ba sai mun ga Allah ƙuru-ƙuru, wato ƙiri da muzu. A baya sun ce hatta na sama kalaman lahi, ba za mu yi imani da kai ba sai mun ji zancen Allah. Annabi Musa ya sha wahala a gurin Yahudawa. Ya roƙi Allah ya yi fadanci, waqtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina falamma akhadhatuhum rajfatu qala rabbi law shi'ta ahlakatahum min qabl wa iyaya. Da Annabi Musa ya zaɓi zaɓaɓɓu 70 rajulan, mutum 70. Wannan 70 ɗin fa lafiyayyu masu imani, ko ka ce kamar waliyai makusantan shi ne, dan su je su gana da Allah, tunda sun matsa suna son su ji zancen Allah. Amma da suka je suka zancen Allah, to fa shine suka ce kai ya Musa, mun gaji da gafara sa. Shi ne fa abin da suke nufi. Mun ji, amma mu muna so sai mun ga Allah. Lan numina laka hatta nara Allah jaharatan, ba za mu yadda da kai mai imani ba sai mun ga Allah jaharatan a fili. To shi Allah ce fa akhadhakum as-sa'iqatu, Allah ya sa wata tsawa Ko kuma wato suma ta kama su gaba ɗaya suka sume, wa antum tanzuruna, kuna ganin abin da ya faru da su. Aka ce wannan mutuwa da suka yi mutuwa ce sosai, Allah ya kashe su. Annabi Musa ya shiga damuwa, ya taho da mutane zaɓaɓɓu, mutanen kirki, kuma sannan sai ya koma shi kaɗai ce duka sun mutu. Kaga me za a ce? Za a ce shi ya kashe su. To shi ne yake cewa law shi'ta ahlakatahum min qabl wa iyaya. Ya Allah, da ka kashe ni hanni da su gaba ɗaya, ai da shi kenan ba za a tume ni ba. Afa tuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna. Ya Allah, ka halakar da mu akan abin da wawayen cikin mu suka aikata. In hiya illa fitnatuka tudillu bihi man tasha'u, tudillu biha man tasha'u wa tahdi man tasha. Anta waliyuna faghfir lana warhamna wa anta khairul ghafirin. Annabi Musa ya fadanci ga Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya karɓi fadancinsa. Allah ce summa ba'asnakum, sannan sai muka raya ku muka tashe ku, min ba'di mautikum, bayan kun mutu, la'allakum tashkuruna, domin ko cewa ku haƙiƙa za ku wato gode wa ni'ima da muka yi a gare ku. Allah ce wazallanna alaikum al-gamama. Allah sai muka ƙara yi muku wata baiwa da wata ni'ima, muka sa girgije ya yi muku inuwa. Ana cikin zafin rana, sai Allah ya turo da wani girgije ya ƙasa ƙasa ya lulluɓe su da inuwa, ba sa jin zafin rana. A lokacin da aka jarabce su da wani ɗimuwar, suka ringa yawo, suna yawo a cikin gari, suna son su gano inda za su zo, amma in suka tafi suka tafi, in suka dawo sai su ƙara dawowa inda suke. To Allah sai ya sa girgije ya rufe su, ba sa jin zafin rana. Sannan Allah ce wa anzalna alaikum almanna wassalwa. Sannan ga wani gatan da Allah ya ƙare muku ku Yahudawa, muka ringa saukan muku da mannu da salwa. Almannu darba, kamar yadda Bahaushe yake faɗa, kamar wani abu ne mai kama da zuma, mai zaƙi, mai daɗi, kuma daga sama Allah yake ciro da shi. Ka san dai ko zuma aka ce ka je ka ɗebo ka sha, ka san tana da daɗi. To ina kuma ga zumar da baka san daga inda take ba, Allah ne ke saukar da ita. Wasalwa, da kuma tsuntsu na salwa, ma'ana tsuntsu ne gashashe, kawai dai su ɗiba su ci su sha. Abinda kawai Allah ya hana su, ya ce ku ci ku sha, amma kada wanda ya ɗiba ya ɓoye. Alaikum manna wasalwa. Allah ce kulu min ɗayyibati ma razaqnakum, ku ci daga cikin daɗaɗin abin da muka azurta ku da shi, amma kada ku ɓoye. Amma haka suka ringa ɗiba suna ɓoyewa, saboda ku su kullum ba abin da suke sai in Allah ya ce a yi kaza, su kuma ba za su yi ba. Shi yasa duk abin da bai zai a yanzu kada kai mamaki, halinsa ne da ya sha ta tsatso kabiran an kabiran. Allah ce wa ma zalamuna, ba mu zalunce ku ba akan wannan abu da muka yi muku, walakin kanu anfusahum yazlimuna, sai dai su ne suka kasance suna zaluntar kawunansu. Domin da abin da suka aikata, to wannan abin da suka aikata mara kyau yana komawa a kansu. Allah ya kiyaye. Allah ya ce wa iz qulna dukhulu hazihi alqaryata, ka tuna lokacin da muka faɗa a gare su bayan fitowarsa daga wannan ɗimuwa, muka ce udkhulu hazihi alqaryata, ku shiga wannan alƙarya ta Baitul Maqdis ko kuma Ariha, wa kulu minha haythu shi'tum ragadan, ku ci abin da kuke so a ciki, la hajara fihi, babu wani tsari, ko ku gani naku ne. Wadkhulul baba sujjadan, amma ku shiga ta ƙofar garin kuna masu sujjada, mana kuna sunkuyar da kai saboda godiya ga Allah da kuma bauta masa. Ga kuma abin da za ku ringa faɗa, wa qulu hiddatin, sannan ku ringa roƙon Allah, kuna cewa muna roƙon Allah ka yafe mana zunubanmu, mana mas'alatuna hiddatin, ai Allah ka gafarta mana, ka gafarta mana zunubanmu. Allah sai naghfir lakum khatayakum, a wata riwaya yaghfir lakum khatayakum, Allah zai gafarta muku zunubanku duk da kuka aikata ɗin nan. Walakum taghfir lakum khati'atukum sanzidul muhsinin. Allah ce da sannu za mu yi ƙari na lada da sakamako da waɗanda suke kyautatawa. Kun ga duk wancan abin da suka aikata gaba ɗaya, Allah ya jarabce su, ya kashe su, ya raya su, ya sauka musu da abinci daga sama, duk gaba ɗaya sun yi laifi iri-iri. Allah ya sa musu ɗimuwa. A wannan ɗimuwar mutane da yawa suka mutu a cikinsu. Bayan sun gama ɗimuwar sai Allah ya ce to yanzu tunda kun fito daga wannan ɗimuwar, Allah ya ganar da ku inda za ku shiga, to wadkhulul baba sujjadan, ku shiga ta wannan ƙofa kuna masu sunkuyawa, kuna roƙon Allah gafara zunubanku. In kuka yi haka zan gafarta muku zunubanku, sannan masu kyautatawa a cikin ku zan musu ƙari a cikin ladansu da ayyukansu na alkhairi. Kun ga duk wannan wata baiwa ce da Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu. Amma duk da haka saboda rashin mutunci irin na Bayahudi, Allah ce fa baddala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum, sai suka canza abin da aka ce su faɗa. Ba an ce ku ringa cewa hiddatun ba? To fa baddala allazina zalamu, wanda suka zalunta daga cikin su sai suka canza wannan magana. Ina fata an fahimta. Fa anzalna ala allazina zalamu rijzan, Allah sai muka saukar da tsawa akan waɗanda suka zalunta kawunan su, minas sama'i, daga sama, bima kanu yafsukuna, saboda abin da suka kasance suna aikatawa na fasikanci. Maimakon da suka shigo su ringa cewa hiddatin ko su ringa cewa muna roƙon Allah gafara zunubanmu, kuma ku shiga ƙofa kuna masu sujjada, kuna sunkuyar da kai, aka ce sai suka ringa shiga ta ƙofar wannan gari suna tsalle, suna rawa, suna rangaji, suna shakiyanci, suna iskanci, suna cewa hindatun hindatun maimakon hiddatun, sai suka ga cewa hindatun. Ina fata an fahimta. Ma'ana wancan abin da aka ce su faɗa ba za su faɗa, suka canza, suna hindatun fi sha'aratin, suna rawa, suna tsalle, suna rangaji, suna yin abin da suka dama, suna rashin kunya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lallai sai muka saukar da tsawa a cikin waɗanda suka zalunta, kuma haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi. Saboda haka Allah ya yi musu haka ne saboda sun kasance su fasikai ne, bima kanu yafsukuna. Na'am.
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله، ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Allah ya ce wa iz istasqa Musa li qaumihi fa qulna idrib bi asaka al-hajar fanfajarat minhu ithnata asharata ayna qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillah wa la ta'saw fil ardi mufsidin. Wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahid wad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ardu min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Qala atastabdiluna allazi huwa adna billazi huwa khair? Ihbitu misra fa inna lakum ma sa'altum. Wa duribat alaihim zillatu wal maskana wa ba'u bi ghadabin min Allah. Dhalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati llahi wa yakfuruna bihi bighayri al-haqq. Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Allah ya ce ka ambata musu ya manzan Allah izistasqa Musa li qaumihi, yayin da annabi Musa ya nemi shayarwar mutanensa. Sun shiga ɗimuwa, an rasa ruwa, sun shiga ɗimota, sannan ga ƙishin ruwa. Sai Allah ya ce mun karɓi addu'arka. Sai Allah ya ce fa qulna drib bi asaka al-hajara, wannan sanda ta hannunka ka daki dutsen nan da yake gabanka da ita. To aka ce yana dukan wannan dutse, fanfajarat min husnata asharata ainan, sai dutsen nan ya fidda idanuwan ruwa guda 12. Dama ƙabilunsu Yahudawa ƙabilu ne guda 12. Daga cikin mufassirun suka ce dama ai bani Isra'ila da ake magana su ne ‘'ya'yan annabi Yaquba.
Shi ko Annabi Yaquba yana da 'ya'ya guda 12, kamar da Alƙur'ani ya tabbatar mana lokacin da Annabi Musa yake cewa inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Ya ga taurari guda 11, kaga ƴan uwansa ne guda 11, shine cikon na 12. To kowane mutum da zuri'arsa su ne suka haɗu suka zama wato zuri'a guda 12, al-asbat kenan, wanda su ne Yahudawa. To sai Allah ya fidda idanuwan ruwa gwargwadon wayannan ƙabilu na Yahudawa, ƙabila 12. Allah ce kada alima kullu unasin masharabahum, kowane jama'a daga cikin su, daga cikin asbat ɗin nan, sun san mashayarsu, ma'ana ba rigima. Ko ku je ku sha ta naku inda ruwan yake fita, wancan ma su sha na nasu, wannan su sha na nasu. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu. Allah ce kulu washrabu min rizqillah, ku ci ku sha daga arzikin Allah. Wala ta'asaw fil ardi mufsidina, amma kada ku zama masu banna kuma a bayan ƙasa, bayan Allah ya riga ya yi muku wannan ni'ima ta bautawa. Wa idh qultum ya Musa, sannan ya Rasulullahi ka ambata musu lokacin da kuka ce ya Musa, ku Yahudawa, bayan Allah ya muku wannan baiwa, ya ba ku abinci daga sama, kuna shan mannu, kuna shan salwa. Wa idh qultum ya Musa, sai kuma kuka faɗa kuka ce ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin. Haba Annabi Musa, kullum shi kenan abinci kala ɗaya, kullum kawai daga sama ringa shan soyayyen tsuntsu, mu sha zuma, wai mun gaji. Yahudawa ba su da kirki. Wai Allah ne kake sauko musu, ba sai sun noma ba, ba sai sun je kasuwa ba. Me yake ba da ɗan adam a rayuwar shi? Ai dama abinci ne ko? To sai Allah yake sauko musu tsuntsu daga sama gashashe. Ana cewa rabuna min Allah ko? To suka ce lan nasbira ala ta'amin wahid, ba za mu iya haƙuri kullum abinci guda ɗaya ba, kullum kawai sai dai mu ci nama mu sha zuma. Fadu lana rabbaka, ka roƙan mana Ubangijinka, ya khuruj lana mimma tunbitu al-ardu, ya fito mana da abin da ƙasa take tsirarwa, min baqaliha, daga ganyayyakinta. Shine malamai suka ce kamar abinciccika da suka shafi ganye, irin su alayyahu, irin su abin da zai zama dai ba shi da wato itace da ya tsaya a kai. Min baqaliha wa qisaiha, da kuma abubuwan da suka shafi irin su kabewa, su gurji, su kankana, wa fumiha, da kuma abubuwan da suka shafi irin su wato alkama da su wake da sauran abubuwa irin wannan. Wa adasiha, da adasi ma abinci ne irin nasu, wa basariha, da albasar da ake haɗawa a dafa abinci ya daɗi. To ka roƙi Allah mu ya fito mana da irin wannan, ma'ana mu je mu noma, mu ringa cin abinci kala daban-daban. Mun gaji da cin abinci guda ɗaya. Ina fata an fahimta. Sai Allah ya ce Musa ka gaya musu, atastabdiluna allazi huwa adna bil ladzi huwa khair, yanzu sa nemi canjin abin da yake mafi kaskanci da abin da yake shi mafi alkhairi. Yanzu ana baka zuma daga sama ba sai ka sha wahala ba, ana baka nama soyayye daga sama ba sai ka sha wahala ba, amma ka ce ka gwammace a baka ka je kai noma ka sha wahala, ka sa taki ko kai ban ruwa, ka jira ya girma sannan ka je ka yanka sannan ka ci. Yace to shikenan Annabi Musa mun karɓa addu'a, ihbidu Misra fa inna lakum ma sa'altum. Shikenan kowa ya je ya sauka a gari. Wannan ihbidu Misra ba wai hubud na sauka daga sama ba ne, a'a, kaman su tafi su shiga cikin gari. Fa inna lakum ma sa'altum, abin da kuka roƙa sai ku je ku yi, ku je ku yi noma, ku je ku yi ta shan wahala. Wa duribat alaihim zillatu wal maskana, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce muka sanya musu wato kaskanci da wulaƙanta, wal maskana, muka sa musu kuma talauci da bakin ciki. Kuma har yanzu Yahudawa akan haka suke. Yanzu a Yahudawa a duniya an ce ba wanda ya kai su kuɗi a duniya, amma har yanzu ba wanda ya kai su kaskanci da wulaƙanta a duniya. Domin ƙasar da aka ƙirƙira tasu 1940 something ko shekara 70 da wani abu da suka wuce. Ai wai tunanin dan su samu nutsuwa ne, da suna yawo gararan ba a cikin ƙasashe. Sai aka ce bari a tattara su guri ɗaya, aka tattara su aka masa ƙasar Isra'ila. To tun da aka yi wannan ƙasar Isra'ila har yanzu ba su taɓa samun nutsuwa da kwanciyar hankali ba. Ko yanzu wannan yaƙin da suke ƙarfin hali ne, amma wahala suke sha, suna cikin wulaƙanta, suna cikin ƙasƙanci nan da Allah ya ce mun tabbatar musu da ƙasƙanci da wulaƙanci. Domin yanzu abin da rahotanni suke tabbatarwa, an ce litan mai a Isra'ila a yanzu lita ɗaya ta fi naira 5,000. Saboda ƙasar Yemen Ta kafa doka duk jirgin da zai je Isra'ila bai isa ya wuce ba, ko na Amerika ko na Ingila, kuma an kasa wucewa. A nan za mu gane ba abin da yake damun musulmi a yanzu irin tsoro da kuma son shugabanci da kin mutuwa. Dama manzon Allah sallama ya faɗa, annabi ce lokaci da zai zo musulmi za su zama an musu ca, kowa yana son ya halakar da su. Musulmi za su zama an mai da su baya. Sahabbai suka ce amin qillatin hina izin nahanu ya rasulullah, ya rasulullah, a lokacin da za a yi mana wannan abin, a yi mana ca, dan annabi ya ce za a yi muku kamar yadda ka san mayunwaci, ka samu mutane mayunwata kamar mutum 20, ka kawo kwanon abinci guda ɗaya ka aje a gabansu, ya kaga wannan abincin za su yi mishi rashin mutunci. To annabi ya ce zamani zai zo haka za a yi musulmi a duniya, a sa sa a gaba. Annabi ya ce amin qillatin yawma izin nahanu ya rasulullah, a lokacin muna da karanci ne, ba mu da yawa. Annabi ya ce a kuna da yawa, innakum kasir, kuna da yawa. Ya ce lakinnakum kawusa usayr, amma taron tsintsiya ne ba shara. Ga yawan musulmi amma ba haɗin kai. Wannan abin da zai faru kenan. To shine sahabbai suka ce ya rasulullahi, me zai jawo mana wannan kaskancin a lokacin har ai mana irin wannan cin mutuncin? Sai ce hubbur riyasati wa karahiyatul maut, san shugabanci da san girma da kin mutuwa. Wanda wannan abin shine abin da ake amfani da shi yanzu. Duk wanda ka gani musulmi ba abin da ke so san girma, a ce shi wane ne, shi wane ne, shi wane ne. Kuma a kowace firka fa haka abin yake. Idan ka je ɓangaren sufa haka kuma mutum ya ce ya koshi sai shi gausi ne kawai, dan ya zama shine gausi ko a tara mashi hadiya girma. In ka je gurin yan izala su ma can haka zaka ji, kowa ya busa lasifika ya kirkiro wani abin da ba taba ji ba, sai a yi ta za a yi wani akwai ilimi. Ba na manta a wata shekaru na baya ban taba jin wani hadisi da aka ce iyayen annabi suna bata ba sai dalilin wani mutum mai irin wannan aƙida. Duk fa shekara sama da 1000 ana karanta Bukhari da Muslim, amma malaman in suka zo ladabi suke tsallake gurin, amma kawai sai fito karara ya ce iyayen annabi kaza, aka yi ca sai aka san shi saboda wannan. To haka in ka tafi an ɓangaren su ma yan shi'a su ma aka samu suna da irin tasu matsala. Duka dai an haɗu ba abin da ake nema sai son girma, kowa shugabanci, kowa shine, kowa shine. To wannan annabi ya ce shine zai karya mu, wa karahiyatul maut, da kuma kin mutuwa. Duk inda za a ce a je a yi jihadi to musulmi ba su shiga ba. Wanda kuma mun sani sahabban manzon Allah sun samu ɗaukaka ne, musulunci ya samu ɗaukaka ne saboda su ba sa tsoron mutuwa. Ku je ku duba tarihin Barra'u bin Malik, Allah ya ƙara masa yadda, sahabban manzon Allah ne, dan uwan Anas dan Malik ne. Shi saboda jarumta sai da Sayyidina Umar yake cewa la tuwallul barra jaishan min jiyushil muslimina. Yace kada ku kuskura ku ba wa Barra'u tutar yaƙin musulmi ya zama jagora. Kun san me yasa? Shi Barra'u in aka je yaƙi fagen daga, duk wata dabara da za a yi a ci nasara ba ruwan shi ita. Shi ƙoƙari yake ina zai je a kashe shi, kawai neman mutuwa yake. To aka ba shi jagorancin musulmi zai kashe ne gaba ɗaya a kashe su. Shi kuma yaƙi ba haka yake so ba, so yake kai iya ƙoƙarin ka, in an kashe ka kai shahada, in kuma kai ba a kashe ka ba ka tsira. To Bara'u bin Malik lokacin da aka yi yaƙin da Musailamatul Kazzab la'anatullahi alaihi, aka ce Musailamatul Kazzab ya tara runduna sama da mutum 60,000 wanda suke son su yaƙi sahabban manzon Allah bayan wafatin manzon Allah. Aka ce da aka je aka buga yaƙi, aka buga yaƙi, sai ya gaya musu idan yaƙi ya karye to ina son ga wata gona ta na yi, ya kira ta Hadiqatul Rahman, wai gona a Rahmanu, shine a Rahman yake kiran kansa. To ku shigo wannan gonar, gona ce babba lambu, ya sa mata manya-manyan kyamare wanda in aka shiga ba za a iya balle kyauran ba saboda ƙarfin kyauran, ba za kuma a iya haurawa ba. Saboda haka da yaƙi yayi yaƙi aka ringa kashe arna. Khalid bin Walid shine zama jagora a wannan yaƙin. A wannan yaƙin akwai wani sahabi da ake kira Sabit ibn Qais ibn Shammas. Da ya ga ana kashe musulmi, kisan da ake musulmi yayi yawa, musulmi har suna ja da baya. Kawai sai suka haɗa baki su uku da shi da abokansa, suka ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana musulmi ya ja da baya a filin daga. Allah ce wa man yuwallihim yawma izin dubrahu illa mutaharifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bi ghadabin min Allah. Duk wanda ana yaƙi ana fafata da kafirai ya gudu ya ja da baya, to ya koma da fushin Allah. Da haka wannan sahabi Sabit ibn Qais ibn Shammas sai suka haƙa rami su uku, suka shiga cikin ramin har ya kai gwiwarsu, sai suka binne kansu, suka riƙe makamansu. Kun san hikimar su?
Duk juyin da za a yi ba za su gudu ba, saboda sun riga sun binne kansu. Haka suka ringa fafata yaƙi, suna sara suna suka, har sai da aka ce su gaba ɗaya a wannan gurin. To shine shi Sabit ibn Qais yayi wata karama. Bayan ya rasu a wannan gurin, a cikin sahabbai wani ya zo ya cire silkensa na yaƙi ya sa a jikinsa ya ci gaba da yaƙi. To a cikin abokan Sabit ibn Qais sai wani mafarki da shi a fagen daga. A mafarki sai Sabit ya ce, in ka tashi daga bacci ka je ka gaya wa Amirul Muminina Sayyidina Abubakar, ka ce masa wane ya ɗauke sirken yaƙi na ya bayar a ba magadana. Sannan ka gaya mashi ‘yata a cikin gidana wance za ta mutu nan da kwana kaza. Sannan in ka je ka gaishe da halifan manzon Allah. A mafarki fa, bayan ya gama gaya mashi wannan sai kuma ce, kai kafa ka tashi daga bacci ka ɗauka mafarki ne, da gaske ne. Wannan sahabi da ya farka bai manta bai tafi gurin sayyidina Abubakar ya gaya mashi, kaji kaji abin da Sabit ya ce. Nan take sayyidina Abubakar ya kira wannan sahabi ya ce, ina sirken Sabit? Ya ce gashi. Mafarki fa. Shi yasa ku daina wasa da mafarki na mutanen kirki. Mafarki na manzon Allah, idan aka ce mafarki da manzon Allah ya ce kaza, wallahi gaskiya ne. Akwai haɗari ga wanda za su ce annabi ya yi na mafarki annabi ya ce min kaza, mutum ya kareta, Allah akwai haɗari. Sannan abin da ya fi haɗari kuma shine mutum ya ce bai ga annabin ba ya ce ya mafarki ya ga annabi, wannan kuma ya fi komai haɗari. Domin duk wanda ya ce ya ga annabi a mafarki ya ce mishi kaza ya faɗa, to daidai yake da kayi ƙaryar cewa kai ma annabi ne Allah ya aiko ka. To haka sai na Abubakar ya zartar da duk wasiyar da Sabit ibn Qais ya yi a mafarki. Wannan sahabi ya ziyarci iyalan Sabit, ya gaishe su, ya isa da gaisuwar mijinsu da babansa a gurinsu, ya ga wannan yarinyar da za ta mutu rana kaza, amma ya ki faɗa mata ranar tana yi kuma ta mutu ta koma ga Allah. Duk a mafarki ne. To a wannan yaƙin, abin da nake so in ƙara faɗa na jarumtar sahabbai da cewa ba sa tsoron mutuwa. Akwai Bara'u bin Malik. Bayan an kori kafirai sun shiga wannan gona ta Musailama, an kulle wannan gonar, sai ya zama sahabbai ba za su iya haurawa gonar ba. Ƙyauren kuma saboda ƙarfinsa ba zai fasu ba. Su kuma daga cikin gonar suna ta ruwan kibiyoyi suna kashe sahabban manzon Allah. A nan Bara'u bin Malik, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce a kama shi a jefa shi a cikin wannan gonar shi kaɗai, saboda ya buɗe wannan ƙyauren musulmi su shiga. Kada a manta kafirai ne fa sama da mutum 20,000 a ciki, kowanne da makamai, amma ya yarda a tura shi shi kaɗai. Burinsa shine ya buɗe ƙyauren musulmi su shiga. Kuna ganin wani ya tsoron mutuwa? To aka kama shi, aka tuntuɓa shi, aka tura shi cikin wannan. Ana tura shi kafiran nan mai sara, mai suka, mai kibiya, kowa yana son ya samu rabansa. Amma yana haurawa, Bara'u bin Malik ba wanda ya daka ko ya taɓa, a'a, shi abin da yake buri ya buɗe sakata musulmi su shigo. Aiko ya buɗe ɗin, musulmi suka shigo, aka ringa kabbara, aka ringa saran kafirai ana suka, kuma bai mutu ba. Amma sai da aka samu tsakanin sara da suka a jikinsa, sai da aka samu ciwuka guda 70 da wani abu. Aka ɗauke shi a galabaice, aka je aka ringa jiye shi har ya warke. To a wannan ne fa da kafirai da musulmi suka shiga cikin wannan gona ta Hadiqatul Rahman. A wannan rana aka mai da ita sunanta Hadiqatul Maut, gonar mutuwa. Domin an ce da aka ringa kashe arnan nan, aka ringa kashe kafirai mutanen Musailamatul Kazzab, sai da jinin kafirai ya ringa yawo a ƙasa yanda ka san kwata tana yawo haka jini yake kwarara. Sai da aka kashe Musailamatul Kazzab a wannan ranar. Dan Allah da suna tsoron mutuwa wannan abin zai yi? To annabi ya ce ba abin da zai cutar da mu a ƙarshen zamani sai tsoron mutuwa. Yanzu duk wanda ka gani a cikin mu, kowa rayuwa kawai ake so, ko ba ka ba ne? Ita kuma mutuwa ba a tsere mata. In ma ka ƙi yin aikin Allah da zaka je ka mutu wajen jihadi, to ka je ka mutu a hatsarin mota. Shi da ma in ka mutu ta hanyar neman abinci ne, shi ma shahada ce ko? To amma dai ala ayi halin, abin da manzon Allah ya nuna mana, hubbur riyasati, san shugabanci da kuma ƙin mutuwa, wannan shine babban abin da zai cutar da mu. Wanda kuma gashi yanzu abin da muke gani kenan a wannan harka ta Yahudawa da suke cutar da mutane, wannan abin sai yake cutar da mu. Su ƙasashen Larabawa, san shugabanci da son duniya, ba sa son mutuwa, ya sa ba za su iya haɗa kansu ba. Saboda Ubangiji Yesu Amerika tana masa alƙawura, za mu yi muku kaza, za mu yi muku kaza. Shi yasa gashi nan har yanzu ana cikin wahala. Amma duk da wannan wahalar, ku sani fa su Yahudawa suna nan a cikin ƙasƙancin nan da wulaƙanta da yunwa da Allah ya sa musu, har yanzu akan haka suke.
Domin ba su da nutsuwa a duniya. Sannan kamar yadda na faɗa, duk kisan da suke har yanzu ji suke yi ba su rama ba, ba su huce ba. Shi sa Allah ce wa duribat alaihim zillatu wal maskana wa ba'u bi ghadabin min Allah, suka koma da fushi daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah. Wannan ya faru ne saboda sun kasance suna kafircewa da ayoyin Allah. Wa yaqtuluna nabiyina, suna kashe annabawa. Kamar da tarihi ya tabbatar, Bani Isra'ila sun taba kashe annabi 70 a rana ɗaya. Su suka kashe annabi Zakariya, su suka kashe annabi Yahaya da gairar haka kawai dan zalunci, ba tare da sun musu komai ba. Zalika bima asau, saboda kawai sun kasance su masu sabo ne. Wa kanu ya'taduna, sannan sun kasance su masu ƙetare iyaka ne, masu shishigi ne a cikin lamarin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya kiyaye. Sai Allah ya ce:
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابين من آمن بالله واليوم الآخر من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة، خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Allah ya ce innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara was sabina man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah Tabaraka wa ta'ala ce haƙiƙa waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da annabin Allah, annabi Muhammad, wallazina hadu, da waɗanda suka zama Yahudawa suka bi addinin Annabi Musa ala nabina wa alaihi salatu wassalam, wan nasara, da kuma nasara da suka bi addinin annabi Isa ɗan Maryam ala nabina wa alaihi salatu wassalam, wasabi'ina, da kuma wasu jama'a daga Yahudawa da Nasara wanda suka karkace suka bar addinin Yahudanci, suka bar Nasaranci, suka dawo addinin Annabi Muhammad. Man amana minhum billahi wal yawmil akhir, ma'ana wanda suka yi imani daga cikin su da Allah, suka yi imani da ranar lahira a zamanin Annabi Muhammad, wa amila salihan, sannan suka yi aiki na ƙwarai, ma'ana suka yi aiki da shari'ar da Annabi Muhammad ya zo da ita. Wa'annan falahumu ajruhum inda rabbihim, lalle wa'annan sakamakon ladan su yana nan a gurin ubangijin su, Allah ka samu a cikin su. Wala khawfun alaihim, babu wato tsoro a gare su a nan duniya, wala hum yahzanuna, sannan kuma ba za su yi bakin ciki ba a lahira, Allah ka sa muna cikin su. Ma'ana wa'anda suka yi addinin Annabi Musa a zamaninsa suka bi shi sau da ƙafa, da wa'anda suka yi addinin Nasara, kullum Allah yana nuna mana duk abin da za ka yi, ka yi ƙoƙari ka yi aiki na ƙwarai. Shi sa ce wa amila salihat, suka aiki na ƙwarai. Domin dan ka yi imani, idan baka yi aiki na ƙwarai ba, to har yanzu ba za ka sa kanka a cikin wa'anda Allah Tabaraka wa ta'ala zai sa su a cikin aljanna ba. Shi yasa Allah ya ce innal ladzina amanu wa amilus salihati. Duk ayoyin da zaka gaji Allah ya ce innal ladzina amanu, sai ce wa amilus salihati. A wani gurin Allah ya ce yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al fi jannatin na'im. A wani gurin Allah ya ce kanat lahum jannatul firdaus nuzula. A wani gurin Allah ya ce sayaj'al lahum arrahmanu wudda. Haka zaka ji inda Allah ya ce innal ladzina amanu wa amilus salihati, gurare 10 ne Allah ya faɗi irin wannan kalmar innal ladzina amanu wa amilus salihati. To za ga a ƙarshen ayar sai ga Allah ya kawo wani sakamako mai girma na masu wannan. Muna roƙon Allah ya samu a cikin waɗanda suka yi imani, kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki na ƙwarai. Za mu tsaya a nan saboda lokaci. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya haɗa mu a cikin ladan. Abinda muka yi kuskure, dama mu masu kuskuren ne, Allah ya fi mana.
Allah ya sa mu a cikin waɗanda suke karantawa kuma suke aiki da shi. Allah ya tsare mu da ƙaurin bila amalin, albarkar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan azumi da muke yi, Allah ya karɓa. Allah ka bi dukkanin ibadojinmu. Allah ya sa mu a cikin bayansa yantattu. Magabatanmu Allah ka gafarta musu. Masu rai da mu da su Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka hore mana kyakkyawar cikawa, albarkar sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Karanta Fatiha da salatul Fati. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر. Suka da addu'a.